Ai na gode wa Allah da ya sa baki mutu ba. Don ko yanzu baki da maraba da matacciya. Kin fara girbar abubuwan da kika shuka tun a nan duniya da kuma lahira. Zan kuma ci gaba da yi miki addu'ar ki kasance a haka insha Allah.
Dan samu rashin jituwa da ni da Zakiya.
Ayya, amma kuma ba daɗi Haji Samir, haƙuri fa ake da mata, ka san halin su.
Eh to, wallahi ni kaina abin yana bani mamaki, har tana ikirarin cewa ita ba za ma ta iya zama da ni ba, ta fita ta ce za ta tafi. Sai na ce bari na je na kai ta da kaina gudun kan ma wani abu ya same ta.
Ashe abin da nake zargi ya tabbata kenan. Zaman aurensu akwai wani abin da yake faruwa.
Na'ima, waya haka ne? Ya haka dan Allah? Me yasa kika damu da rayuwar auren Zakiya da Samir fiye da taki ne yanzu?
Yarinyar da na zo na ce mata ga abin da nake so, ga zaɓi na, ta shafa idon ta toka, ta kallon ido da ido, ta ce ban isa ba, ta ɗauki son zuciyarta ta ɗora, ta kuma zaɓi son zuciyarta, ta ɗauki wasu sababbin iyayen ta aro ta ɗora su, su ne iyayenta. To kuma me nawa a ciki?
Na sani Bahijja ta yi kuskure. Ka yafe mata don Allah.
Dama soyayya tana iya juyewa ta zama ƙiyayya. Sadiq, yana da kyau ka fahimce ni akan maganar da za mu yi da kai yanzu.
Na san maganar ki ba za ta wuce ki min magana akan Zakiya in sasanta ta da iyayenta ba.
Na je gidan Zakiya, maƙociyarta ta ce ba ta nan, kuma mijinta ya ce ta tafi gida, kuma na tabbatar Zakiya ba ta zo gida ba. Saboda haka yanzu ban san inda take ba, ban san halin da take ciki ba.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.